Wannan shine karo na biyu da 'yan Najeriya za su kuma fitowa zanga-zanga mai ƙarfi wadda ta fita da, a cewar Solomon Dalung, tsohon ministan Najeriya. Wani abu yana shirin ƙara faruwa ne biyo bayan inflation da ake samu na ƙasa a Najeriya, ma'ana hauhawar farashin kayayyakin abinci da kuma kayayyakin abubuwan da ake amfani da su yau da gobe. Mun gashi nan Solomon Dalung ya ce wajibi ne mu ƙara fitowa zanga-zanga wadda ta fi da ƙarfi. Kuma wani abin mamaki fa, kun ga Sahara Reporters sun fitar da adadin mutanen da aka sace da kuma waɗanda suka mutu lokacin mulkin Tinubu a wata 15 ɗin nan. Domin sun ce an kashe kusan mutum 13,000, kazalika kuma an sace mutum 9,200. Kuma duka wannan abin ya faru ne a wata 15 kacal a mulkin Tinubu. Ta ɓangaren NNPCL kuma sun fitar da wani zazzafan rahoto na cewar fa Dangote yana da daman da zai iya sai da mansa zuwa ga hannun 'yan kasuwa. Kuma suka ƙara da cewa fa ba ma iya Dangote ba, duk wani mai matata zai iya sai da mansa directly zuwa ga 'yan kasuwa. Duka wannan bayanan mai magana da yawun NNPC shi ya faɗi wannan maganar. Inda ta wani ɓangaren ko mutane suke ganin cewa fa wannan fa siyasa kawai ake mana a Najeriya. Domin Dangote ya ce shi ba shi yake sa farashin mai ba, NNPC su suke sawa. NNPC gashi ita ma ta fito ta ce fa Aliko Dangote yana da daman da zai iya sa farashin sa ko kuma ya saiwa da 'yan kasuwa mansa. Nawa za mu ɗauka kenan a ciki? To kafin na ari bakin ku na ce muku albasa, 'yan Najeriya, ya magana zanga-zangan 1st October? Za ku fita ko ba za ku fita ba?
Subscribe my YouTube.